Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu. Sunana Tanimu Auwalu Umar mai Tamim Tech Tube. A yau za mu nuna muku yadda za ka yi hiding friend list ɗinka, ma'ana ka ɓoye yawan friend ɗinka a Facebook. Da farko za ka yi launching Facebook ɗinka, ma'ana ka buɗe shi kamar haka. Idan ka buɗe Facebook ɗinka haka, nan kana cikin Facebook ɗinka, sai ka zo nan sama, za ka ga alama ta gida da wasu alamar zero da kawuna a ciki da ga alamar TV ga wannan. To za ka je ƙarshe inda wannan three horizontal line ɗin yake guda ukun nan, sai ka danna shi. Idan ka danna shi, abin da zai faru, zai buɗe ma feji kamar haka, sai kai ƙasa. Idan kai ƙasa, za ka ga see more, za ka ga help and support, za ka ga setting and privacy, za ka ga log out. So sai ka danna setting and privacy. Idan ka danna setting and privacy, za ka ga setting, za ka ga privacy shortcut your timeline on. Sai ka daɗa danna setting again. Idan ka danna setting again, za ka ga personal information, translation for your post, sai ka yi ƙasa, duk ba ruwanka da su. Sai ka daɗa nemo, sai ka nemo setting, privacy setting. Gashi nan privacy setting, wanda daga business integration sai shi, sai ka buɗe privacy setting. Idan ka buɗe privacy setting, za ka ga privacy shortcut, sai ka yi ƙasa, your activities ɗin nan, nan wajen activities, to shi ne abin da ka zo yi. Za ka zo a ƙasan activities za ka ga who can see your future post, za ka ga limit who can see your post, za ka ga who can see the people page. To ba ruwanka da shi, sai ka yi ƙasa, sai ka duba how people find and contact you. To shine abin da za ka yi. Za ka zo kansa ka tsaya. In ka zo, za ka ga who can send your friend request, who can see your friend list. To sai ka zo nan gun da aka sa who can see your friend, ma'ana waye zai ga adadin friend ɗinka. Sai ka zo ka danna shi, yana kan public, kowa da kowa yana iya ganin yawan friend ɗina. To ba ruwana, sai na zo ina so ba na son kowa ya gani. Ina so a ce ko da a ce iya wanda muke tare da su ne, sai na danna na biyun nan. Idan kuma friends accept don't show to someone, shi ma gashi nan, friend ɗin da na karɓa ba na so a nuna wani, sai na danna shi a na uku. To abin da zai faru, na buɗe specific friend only show to someone, kawai wani za a nuna. Sannan kuma idan ba ka son kowa ya ga adadin friend ɗinka, ga wani mukulli nan, shi kuma sai ka danna shi. Kana danna shi, za ku ga ya ce good. To shi kenan. A yanzu babu wanda zai ga friend ɗina, iya ni, only me, ni kaɗai ne zan san adadin yawan friend ɗina. Babu abin da ya dami mutane. Idan kuma ina so ne wani abu, za ka zo nan custom ɗin nan, a create custom, your custom list. To za ka danna custom. Idan ka danna custom, nan ma in a custom ne, sai iya wanda ka ware kake so ka gani su ne. To abin da zai faru, ni dai a only me nake so in bar shi. Zan dawo nan gurin na daɗa buɗe shi, na sa shi a mukulli, domin ni kaɗai nake so na ga iya yawan friend ɗina, bana son wani ya ga min yawan friend. To wannan hanya ita ce ake bi domin a yi hiding friend list. Mun gode. Idan yau kuka shigo wannan channel na Tamim Tech Tube, ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawa. Za mu dinga sanar da ku muhimman abubuwa wanda suka shafi editing, internet da sauransu. Mun gode.